China ta shirya mafi girman faretin soji cikin shekaru 5 domin tunawa da cika shekaru 80 da samun nasara kan ƙasar Japan. Mutane 50,000 ne da shugabannin ƙasashe 25 suka halarci taron. Xi Jinping ya zauna tare da Putin da Kim Jong-un, yana mai nuna sabuwar rundunar soji ta PLA da kuma tarin makamai na zamani, tare da aika saƙo na siyasa ga Amurka da ƙasashen Yamma. Har yanzu dai muna China, inda Beijing ta gabatar da sabbin makaman yaƙi. Cikin makaman akwai lasers masu bayar da kariya daga har-haren jirage marasa matuƙa, sai tankoki Type 100 masu AR da kuma makaman nukiliya irin su DF-61 da kuma DF-5C. An kuma nuna sakagon karnuka da kuma kerkeci da za su taimaka wajen dakon kaya da bincike lokacin yaƙi. Wannan faretin ya nuna sabuwar dabarar yaƙi da siyasa, wanda hakan ya ɗaga hankalin Amurka da ƙawayenta. Al'ummar Sin ƙasa ce mai girma, ba ta jin tsoron tashin hankali, mai dogaro da kanta kuma mai ƙarfi. A wannan makon ƙasar China ta mamaye kanun labaran duniya da fari ta hanyar taron ƙolin SCO da aka gudanar a birnin Tianjin, inda ta yi ƙoƙarin nuna kanta a matsayin abokiyar hulɗa mai son zaman lafiya da lumana. Yanzu kuma gashi ta shirya faretin samun nasara a Beijing, inda ta yi baje kolin ƙarfin sojinta. Na san tun jiya kun fara ganin wasu daga cikin hotunan taron. An gudanar da taron soji mafi girma a Beijing karo na farko cikin shekaru 5. Abin tambayar a nan shine, shin me ya saka aka gudanar da wannan gagarumin taron fareti? Amsar a nan ita ce cika shekaru 80 da samun nasarar China akan Japan a yaƙin duniya na biyu. Wannan shine yadda aka fassara taron. An fara shagalin da harba bindigogi 80 a matsayin gaisuwar yabo. Wannan shine babban faretin soji mafi girma a tarihin China. Mutane kusan 50,000 ne suka halarta, tare da jerin baƙi daga ƙasashe wajen fiye da 25, a cikinsu har da shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Waɗannan biyun su ne manyan baƙi na musamman, kuma su ne a gefen shugaban China Xi Jinping a tsawon lokacin faretin.
新四军老战士9岁，八路军老战士张平100岁，八路军老战士傅英102岁，华南游击队香港老战士。
Lamarin ya cika da alamun siyasa da tarihi. Bari mu fara daga tufafin Xi Jinping. Ya saka irin rigar tsohuwar shugaba Mao Zedong, wanda aka gani kamar Xi Jinping yana ƙoƙarin koyi da shi. Kuma a wannan rana Xi Jinping ya nuna cewa ya zarce Mao, domin Xi Jinping ya shirya fareti fiye da dukkan wani fareti da Mao ya taɓa shiryawa a rayuwarsa. A zamanin Mao, China ta mallaki manyan sojoji da yawa, amma makaman da suke da su a wancan lokacin sun kasance tsofaffi ne. A yau kuwa Xi Jinping ya nuna wata sabuwar rundunar soja ta PLA, wato People's Liberation Army, wacce aka sabunta ta don su yi daidai da zamani. Sai dai ko da yake ba a taɓa gwada wannan runduna a fagen yaƙi ba, girman baje kolin sojin da kayan yaƙi ya ba da mamaki matuƙa. Sojoji guda 10,000 ne suka yi jerin gwano a dandalin Tiananmen Square, ga sama da jiragen sama 100 tare da ɗaruruwan manyan makamai. Wannan ya haɗa da makamai na gargajiya da na zamani, kama daga makaman kariyar sararin samaniya, jiragen yaƙi masu ɓoye kansu, makaman kariya daga hararen jiragen ruwa, har ma da jiragai marasa matuƙa na ƙarƙashin ƙasa. Kai har da ma karnukan sakako aka nuna a matsayin sabbin sojojin Beijing. To abin tambayar a nan shine, shin me China ke ƙoƙarin nunawa a nan? Manufar a nan ita ce aikawa da saƙo ga abokan gaba da abokan hulɗa.
Xi Jinping na son nuna cewa ya sabunta sojojin China, suna da ƙarfi irin na zamani. Yanzu rundunar PLA ta ce tana da makaman hypersonic masu gudu fiye da sauti da jiragai marasa matuƙa, makamin kariya daga jiragai marasa matuƙa, yaƙin intanet da wutar lantarki da kuma kayan sararin samaniya. Kuma duka suna ikirarin cewa an ƙirƙiri duka waɗannan a cikin gida, wato made in China. Manufar a nan ita ce a nuna cewa rundunar sojin China ta PLA za ta iya yin yaƙi ta kowace fuska, wato ta ƙasa, ta teku da sararin samaniya, har ma da intanet.
中华民族
Al'ummar Sin ƙasa ce mai girma, ba ta jin tsoron tashin hankali, mai dogaro da kanta kuma mai ƙarfi. A baya, idan aka fuskanci faɗa tsakanin adalci da mugunta, haske da duhu, ci gaba da koma baya, jama'ar ƙasar Sin sun haɗa kai, sun tashi tsaye, sun yi yaƙi don tsirar da ƙasar tare da farfaɗo da al'ummar da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Yau ma ɗan adam na fuskantar zaɓi tsakanin zaman lafiya da yaƙi, tattaunawa da rikici, ribatar juna ko kuma gwagwarmaya. Jama'ar ƙasar Sin suna tsayawa a gefe mafi kyau a tarihin ɗan adam. Ga Amurka da abokan haɗin gwiwarta, Beijing ta aika wani saƙo na siyasa. Xi Jinping ya zauna tare da Putin da Kim Jong-un hannu da hannu ba abin mamaki ba ne, alamar haɗin kai ce. Wannan ya nuna cewa China tana ƙoƙarin kafa wani ƙawance na adawa da ƙasashen Yamma. Ku dubi jerin shugabannin da suka halarci taron: Shugaban Belarus Alexander Lukashenko, shugaban Iran Masoud Pezeshkian, shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel, da shugaban sojin Myanmar Min Aung Hlaing. Duka sun taru a Beijing, kuma abin da ya haɗa su shine ƙin jinin yammacin duniya da kuma bin layin ƙasar China. Yayin da hotunan fareti ke warwatsuwa a birnin Beijing, shugaban Amurka Donald Trump ya fitar da wani martani. Ya zargi China da haɗa baki da Rasha da Koriya ta Arewa wajen ƙulla makirci ga Amurka. Ga abin da ya rubuta a sashensa na Truth Social: "Don Allah ku miƙa gaisuwa ta ga Vladimir Putin da Kim Jong-un yayin da suke ƙulla makirci wa Amurka." Wannan shine martanin Amurka ga faretin. A gefe guda kuma, Majalisar Dokokin Amurka na ƙoƙarin sanya takunkumi kan wasu jami'an China saboda fataucin maganin rage raɗaɗi na fentanyl. Har ila yau, Trump ya sanya ido kan TSMC, wani babban kamfanin sarrafa ƙwaƙwalwar kwamfuta ne a Taiwan. Kamfanin yana da masana'antu a China da Taiwan, amma yana amfani da wasu fasahohi na Amurka. Saboda haka gwamnatin Trump ta soke lasisin TSMC domin kada kayan fasahar Amurka su isa masana'antun da ke China. Wannan shine makamin takunkumi da Amurka ta saba amfani da shi, amma gaskiyar a nan ita ce yanzu wannan makami ya daina aiki sosai. Duba Rasha a matsayin misali, ta keɓe kanta daga takunkumin ƙasashen Yamma sama da 20,000. Duk da haka, har yanzu tana ci gaba da yaƙi a Ukraine. Trump ya ba wa Putin wa'adin kawo ƙarshen yaƙin 'yan watanni kaɗan da suka gabata. "Ka dakatar da yaƙin Ukraine cikin kwanaki 50 ko ka fuskanci sakamako mai muni." Yau gashi wa'adin kwanaki 50 sun ƙare, amma yaƙin Ukraine ya ci gaba da zafafa. Wa'adin da Trump ya ba wa Putin bai yi wani tasiri ba, kuma a jiya shugabannin Rasha, China da Koriya ta Arewa tare da sauran wasu ƙasashen gaba ɗaya sun yi watsi da barazanar Amurka da kuma takunkuminta, suna yin tafiya a jere cikin wani yanayi na nuna haɗin kai. Har ila yau ɗin dai muna China kan batun fareti. Bikin faretin soji yawanci ana yin sa ne don nuna ƙasaita, alfahari da baje kolin ƙarfin iko, amma a Beijing yana nufin wani abu daban, wato nuna ƙarfin soji. Kamar yadda kuka gani, China ta shirya mafi girman baje kolin soja a tarihi. Tiananmen Square ya koma wurin nuna makaman yaƙi, kama daga lasers, tankunan AI, jiragen ruwa marasa matuƙa da saƙaƙon kere-keci, har ma da makaman nukiliya da aka tsara musamman don su jawo hankalin Washington. Abin tambayar a nan shine, shin waɗanne makamai Beijing ta nuna, kuma me yasa hakan yake da muhimmanci? Na farko da ta fito da shi shine LY-1 laser da aka ɗora a manyan motoci. Jaridun gwamnatin ƙasar China sun ce an tsara shi ne saboda jiragen ruwan yaƙin China. Aikinsa kuma shine kai hare-hare inda aka nufa waɗanda za su iya ƙone jiragai ƙanana marasa matuƙa. Bayan wannan makami, sai aka kawo wani nau'in leza mai ƙarfi, shi ma akan babbar mota. Wannan kuwa na da tsarin kariya daga jiragai marasa matuƙa. An tsara shi ne don ya harbo rukunin jiragai marasa matuƙa masu yawa a lokaci guda. Dalilin muhimmancinsa kuwa a bayyane yake, domin a yau jiragai marasa matuƙa sun zama makaman yaƙi masu sauƙin aiki da kuma arha, sannan suna da matuƙar tasiri wajen kai farmaki.
Kama daga yaƙin Ukraine zuwa Gabas ta Tsakiya, jirage marasa matuƙa sun sauya tsarin yaƙi. Waɗannan lasers na iya zama makamin kariya na China da aka ƙirƙira wajen tarwatsa barazanar jirage marasa matuƙa. Na biyu, China ta nuna Type 100 tank, wacce aka ce ta fi bayyana aiki da hikima sosai. Tana da abin da ake kira augmented reality technology, wata fasaha ce ta kwaikwayo mai kama da zahiri. Sannan akwai wasu daga cikin motoci da ke bibiye da su suna ɗauke da ƙananan jirage marasa matuƙa da za su iya gano maƙiya su kuma kai farmaki a lokaci guda. Na uku, makaman nukiliya da makamai masu linzami. Wannan shine babban abin mamaki. A karon farko, China ta nuna cikakken tsarin makamin nukiliya na ƙasa, na ruwa da kuma sararin samaniya. DF-61 sabon makami ne mai linzami ICBM da ke da gudun nisan kilomita 12, yana iya kai hari ko'ina a faɗin duniya. Sai DF-5C, wani CBM da zai iya ɗaukar makamin nukiliya har guda 10 da za su iya kai hare-hare birane daban-daban a lokaci guda. DF-26D, wanda aka fi sani da Guam Killer, an tsara shi ne don kai hari ga sansanonin Amurka da ke yankin Pacific. Manufar Beijing a nan ita ce nuna cewa ba sai ta yi gasa da Amurka a ɓangaren jiragen ruwa ba, isassun makamai masu linzami da za su sa jiragen Amurka su zama masu rauni kawai sun wadatar. Na huɗu kuma, sun nuna sakakon karnuka da aka haɗa da kyamarori da bindigu da kuma sakakon kyarkeci don gudanar da bincike da jigilar kaya. Wannan zahiriya ce tsagwaranta, kuma Beijing na nuna cewa tsarin yaƙi na gargajiya yana canzawa. Na biyar, tsarin kariyar makami mai linzami. China ta kuma gabatar da HQ-29, wanda Beijing ta ce zai iya harbo makamai masu linzami har wajen sararin samaniyar ƙasarta, wato wani tsari mai kama da tsarin Amurka na THAAD. Haka kuma akwai HQ-9C, wanda ya yi kama da tsarin Rasha na S-300. Duka waɗannan na nuni da cewa Beijing na aiki da garkuwar kariya daga makamai masu linzami. Na shida, akwai ƙarfafa kai hare-hare ta sama. Fiye da jiragai 100 ne suka shiga cikin baje kolin jiragen sama, ciki har da jiragen yaƙin J-20 mai ɓoye kansa da Y-20 da ke iya ɗurawa jiragai mai a sararin samaniya. Abubuwan da China bata nuna ba a nan su ne sabbin jiragai na ƙarni na shida, J-36 da kuma J-50, waɗanda hotunansu suka taɓa barbazuwa a intanet ba tare da izinin ƙasar ba. Rashin bayyana su ya jefa waswasi musamman a zukatan abokan gabar China. Abin tambayar a nan shine, shin me China ke son nuna wa duniya a wannan baje koli? Na farko shine ƙirƙirar tarihi. An shirya taron ne don tunawa da cika shekaru 80 da miƙa wuyan Japan a yaƙin duniya na biyu. Beijing da Moscow ne suka nuna kansu a matsayin masu nasara kuma suka rage rawar da Amurka ta taka a yaƙin. Amma gaskiyar a nan ita ce, Amurka ta taka rawar gani wajen 'yantar da China daga mamayar Japan. Na biyu, sojojin saƙaƙo, jiragai marasa matuƙa, ƙirƙirarriyar basira ta AI duka sun zama ginshiƙin tsarin sojin China. Na uku kuma, siyasa da diflomasiyya. Xi Jinping ya zauna tare da Putin, Kim Jong-un da sauran shugabannin ƙasashe 26. Wannan ya nuna cewa baje kolin ba wai kawai sayar da makamai ba ne, saƙo ne na siyasa da diflomasiyya. Abin tambayar a nan, shin waɗannan makamai duka suna aiki kamar yadda aka tallata su? Duka bayanan da ake da su daga jaridun gwamnati ne kawai, ba a yi gwajin su a filin daga ba tukunna. A baya Pakistan ta taɓa amfani da wasu kaɗan daga cikin makaman China. Wataƙila wannan shine dabarar Beijing, wato barin duniya cikin ruɗani da tsoron ƙarfinta. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.